Kyautar dalleliyar mota ƙirar GLK da wayar hannu samfurin iPhone 16 da jarumar fina-finan Hausa Samha M Inuwa da kuma jarumar TikTok Rahama Sa'idu suka wallafa sun samu daga masoyansu a yayin bikin ƙara shekarar bikin birthday ya buɗe sabon babi a irin kyaututtukan da ake kyautata zaton samu tsakanin saurayi da budurwa, musamman idan yana son burge ta. Bayan wallafa waɗannan hotunan bidiyo a shafukansu, mabiya da 'yan uwa da abokan arziki sun fito ƙarar sun taya su murnar wannan babbar kyauta da suka samu. Wannan babbar kyauta da waɗannan jarumai biyu suka samu a lokuta mabambanta ya buɗe wani sabon babin kyautuka da ake kyautata samu tsakanin masoya, wato hakan kamar yadda wasu ke cewa idan saurayinki ya kai to ya baki kyautar mota ko ta iPhone 16 ko kuma ya baki duka gaba ɗaya idan wata hidimarki ta tashi irin wannan. Yayin da masoya ke raba irin waɗannan kyaututtukan ga abeban ƙaunarsu, wasu matan kuwa adashe suke kwasa su saya don kashewa kansu ƙwarnafi. DW Hausa ta samu tattaunawa da wasu mamallakan wayar nan. Daga jihar Kaduna, Shamsiya Umar ta ce ita dai ta samu kyautar wayar ne daga saurayinta da ke zaune a ƙasar Dubai, kuma shi ya ra'ayi ya siya mata ba roƙo ba. A ta bakin wata baiwar Allah mazauniyar jihar Katsina kuma ta ce tabbas wayar iPhone na da kyawun gani a ido, kuma mallakar ta abin alfahari ne. Amma kuma ba abu bane mai sauƙi saboda tsadarta. Sai dai ta ƙara da cewa matsayinta na 'yar kasuwa kuma hoto mai kyau shi ke taimaka mata wajen tallata hajarta, shi yasa ta tattara kuɗi ta saya. Ita dai wayar ta iPhone tana farawa da kuɗi kimanin 200,000 a samfurin iPhone XR zuwa naira miliyan 2 samfurin iPhone 16. Shin kun shirya saya wa masoyanku mota da waya a lokacin bikin zagayowar ranar haihuwa na birthday? Ku sa mana a comment section.
DW Hausa.